Labari da ɗumi-ɗuminsa, masu sauraro. A gaskiyan bayani, wannan fitacciyar jaruma wadda aka fi sani da suna Maryam cikin shirin fim Labari Na, duba da cewa ta mallaki wani mota wadda motan ya kai da mutane da dama suna cece kuce, amma hakan ya jawo da Maryam cikin shirin fim Labari Na ta fito tana wallafawa da cewa dukkan masoyanta wannan ba wani abun ban mamaki ba ne, duba da cewa duk abin da zaka yi shi in dai ka saka Allah ɗaya a ciki, to insha mata Allahu shi kaga nasara a wannan abubuwan a rayuwanka, kuma dai ya kasance ka bi uwa da uba. To a gaskiya dukkan ɗan adam da ya kasance yana ma iyayensa biyayya, to a gaskiya dole ne ga nasara a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. To a gaskiya dai wannan maganar mutane da dama sun gamsu da shi, kamar da yadda Maryam cikin shirin fim Labari Na ta ci gaba da wallafawa a social media gaba ɗaya. To mai sauraro, kafin dai mu sake muku cikakkun rahotannin namu kamar haka, dan Allah in dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, dan Allah za mu so da ku sai ku danna mana subscribe kana da alamar ƙararrawa kamar haka. Kuma a gaskiyan bayani masu sauraro, ga cikakkun rahotannin kamar haka. Duba da yadda Maryam cikin shirin fim Labari Na a yadda take kan nuna godiya da kuma farin ciki wa iyayenta gaba ɗaya, kuma a yadda take kan ci gaba da musu addu'a Allah musu sakayya da gidan aljanna gaba ɗaya. To a gaskiya dai abin yayi matukan burge Maryam cikin shirin fim Labari Na, duba da yadda take nuni da cewa mahaifiyarta da saninta kuma da yawunta ta shiga cikin shirin fim nan na Labari Na, kuma hakan gaskiya ba abin da za ta cewa Allah sai dai godiya, kamar yadda akwai da yaushe nasara take gari a cikin wannan shirin fim na Labari Na, yadda kuma masoya gaba ɗaya suka nuna suna kaunarta, kuma gaskiya ita abin yayi matukan burge ta, bari san me za ta cewa masoyanta ba, don hakan bari san ko me za ta biya ku da shi ba, sai dai ta ci gaba da muku godiya da kuma fatan alkhairi, kuma yadda take kan nuna da cewa akwai da yaushe tana addu'a Allah kuma ya bata basira da kuma yadda za ta ci gaba da acting kamar yadda yake kayatar da ku. A gaskiya kuma tana nuni da cewa bari san me za ta cewa Aminu Saira ba sai dai godiya, kuma ya bata karanta mai kyau a cikin wannan shirin fim na Labari Na. Don haka don Allah mai sauraro, idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, dan Allah za mu so da ku saya ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka, don hakan shi yake ba mu daman ci gaba da za ku ɗau muku cikakkun rahotannin kamar haka.